Alhaji, na yi maganar nan, sai dai in sake maimaita maka ita. A nan ɗaki na gaya maka, na ce maka wallahi summa billahi sai da na sani. In kana da bidiyon, ka sake kunna mutane. Na ce ƙarya ne, sai da na sani. Yau shi ke hitowa da bakin shi ke cewa ya yi da na sanin shiga jam'iyyar PDP. Ni kuma ina kallon yan PDP ya kamata su yi da na sanin shiga shi, don da Ahmadu bai shiga ba, kila suna ɗan majalisar tarayya. Ka tambayin dalili.
Shi ka da su.
Ba ka da su ne ba. A daidai lokacin da Ahmadu Babba ya shiga jam'iyyar PDP, suna da 'yan takarar reps guda uku. Akwai Barista Abba Tukur, akwai wannan ɗan Dambo, akwai Tafidan Kankiya. Dukkan su takara suke, kowane su yana da full qualification ɗin shi na tsaya takara, in minimum of secondary school certificate ɗin da ake nema suna da shi, even beyond. But amma ya zo inda karfa karfa ya ɗauko wani mutum wani ya zo ya aje, wanda wannan dalilin ya sa ga kujerai amma ta zama labarin banza, babu ita. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, jama'a jihar Katsina, ne muku fatan alheri da sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina son in miƙa cikakkiyar godiya da ban gajiya ga al'ummar jihar Katsina, musamman mai girma gwamna wanda ya tafi aikin hajji, daga can ya wuce ya tafi wasu ayyuka na al'ummar jihar Katsina zuwa ƙasar Sin, wanda bi'iznillahi mun samu labarin ya dawo gida cikin ƙoshin lafiya, cikin aminci. To muna jaddada godiyarmu gare shi irin yadda alhazai na bana suka yaba fiye da duk kowace shekara irin gudunmuwa da ƙoƙarin da aka ba su. Sannan ina ma al'umma ta jihar Katsina, musamman ƙaramar hukuma ta, barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Wa'anda suka yi sallah gida lafiya, Allah shi karɓa masu. Mu kuma da muka yi sallah a ƙasa mai tsarki, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa mun yi karɓaɓɓa. Ban so a ce kai tsaye in shiga cikin al'amuran siyasa ba, amma duba da la'akari da irin yadda aka ɗauke ni cikin mutanen da ke sharhi a cikin siyasa, musamman ta jihar Katsina ko kuma yankin da na hito. So idan an nemi in yi magana, dole ne in yi magana. A gaskiya ni ina kallon abin da 'yan adawa suke yi yanzu ba za mu yi mamaki ba, saboda ka san duk lokacin da aka ce mutum na kwance, in bai motsa ba a san inda yake kwance. Dole su tashi su motsa, su motsa, su nemi na tuwo, domin ba wata magana ba ce ta siyasa. Siyasa ai ba yaudara ba ce. Siyasa ita ana yin ta ne irin yadda take a matsayin ta na siyasa. Idan ce ba yaudara ba ce, shin su waye wa'anda ke jagorancin adawa ƙaramar ko a jihar Katsina? In ci dai wannan bawan Allah ne, tsohon sakataren gwamnati, da wannan tsohon sanatan na Daura Zone, su ne dai ake kallon a matsayin wa'anda ke jagorancin adawa a jihar Katsina. Su ba laifi ba ne su jagoranci ita waccan jam'iyya ta kamayya da suke neman su yi, domin ba su da mazauni a ita waccan jam'iyyar ta PDP ta mai girma tsohon sanata Yakubu Lado. Ya kore su domin sun je mashi da tsari na cin amana da yaudara da tunanin cewa sun tadda shi cikin gidan shi, sai suna musu su isassu ne, sun kore shi. Nan kuma sun yi ma inuwar kashi. Suka gaya min a ɗan jarida, me zai sa su nara su dole su tafi su je su tunanin wani abu wanda kila yana iya motsa.
Anya honorable, wacce haɗakar da suke yi, ba ganin ta a matsayin barazana?
Shi ne nake baka labari. Shi ɗan adam har kullum yana tare da mai kyautata mashi. Sakamakon kyautatawa kyautatawa. Mu ɗauka su wa'anda na baka labari, mu ɗauka daga nawa ni nau yau cikin yana cika shekara 2 kenan da wata 1 da kawo wannan gwamnati. A ciki shi ya gama sanata cikin shekara 2 da wata 1 da na gaya maka. Mun yi suna, mun yi ɗaurin aure, an yi rashin lahiya, an yi mutuwa, babu abin da ba a yi ba. Gaya mun kai ko ina ka ji ko labari, ko a matsayin ka na mai sansana sansanan labari, ina ka ji ya je ya jajanta mutane ko ya taimake su? Wani irin ibtila'i ne ba mu samu ba a tamu karamar kuma ba inda yake wakilta ba. Mu ɗauka ni da taho daga Kankiya, akwai yanki kutukun wanda Allah ya jarabce mu da ibtila'i na insecurity. An kashe mutane, an kore mutane, an yi komi. Duk wanda ke da jinƙan al'umma, babu wanda bai wanke kafan sheta ya je ya ce musu sannan kuma Allah shi ke aiki. Amma shi babu, shi babu aman shi, babu wakilcin shi. To yana nufin cewa sai lokacin ke da gwamnati jama'a ke al'umma suke tare da shi? Ai shi wanda ke son jama'a neman shi yake ya kafa su, ya tarayya da su, ba don kuma ba da su an warar da shi gaba. Waɗanda ma suka bi shi.
100% suka suna ƙaunar shi. Babu wanda cikin dangin su ba a yi mutuwa ba ko ɗaura aure ko rashin lafiya, babu wanda ya je ce Allah ya kyauta ko Allah sa alheri. Sai yanzu ya taho neman mulki. Alhaji, na yi maganar nan, sai dai in sake maimaita maka ita. A nan ɗaki na gaya maka, na ce maka wallahi summa billahi sai da na sani. In kana da bidiyon ka sake kunna wa mutane, na ce ƙarya ne, sai da na sani. Yau shi ke hitowa da bakin shi ke cewa ya yi da na sanin shiga jam'iyyar PDP. Ni kuma ina kallon yan PDP ya kamata su yi da na sanin shiga shi, don da Ahmadu bai shiga ba, kila na suna ɗan majalisar tarayya. Ka tambayin dalili.
Shi ya kada su?
Ba ka da su ne ba. A daidai lokacin da Ahmadu Babba ya shiga jam'iyyar PDP, suna da 'yan takarar reps guda uku. Akwai Barista Abba Tukur, akwai wannan ɗan Dambo, akwai Tafidan Kankiya. Dukkan su takara suke, kowane su yana da full qualification ɗin shi na tsaya takara, in minimum of secondary school certificate ɗin da ake nema suna da shi, even beyond. But amma ya zo inda karfa karfa ya ɗauko wani mutum wani ya zo ya aje, wanda wannan dalilin ya sa ga kujerai amma ta zama labarin banza, babu ita. So su ya kamata su da na sani, tun da suna dan majalisar tarayyar da ke iya taimakon su, taro sisi ya je ɗaurin auren su, ya je musu jaje, ya je musu addu'a. Amma da ya shigo na kafar ita ta faru da wannan. To su ya kamata su da na sani, ba Ahmadu Babba ba. Na san ka fahimci wannan abu. Sannan bayan nan, yau in ai ga dai Kankiyan nan, nan ɗaki na gaya maka, na ce maka billahi lazin la ilaha illa huwa, alheri ne faɗo Ahmadu Babba, saboda zai san Allah ɗaya ne. Dan da Allah ya sa lokacin da ya bi da ya wannan wata yi ya ce shi da hagu yake bugu, da dama yake, da ya buga da dama za a mutu. To da Allah ya sa Allah ya ara mishi wannan lokacin, wallahi tallahi da ya ɗauka shi ke. Amma yanzu ya gane cewa Allah shi ke yi. Yanzu in ya so sai zai zauna gyara, ya fahimci cewa qul allahumma malikal mulki tutal mulki man tasha'u tana nan, ba wanda ke iya canza wannan bagiran. Wata barazana ko wata iska ba ta kai ga mutum ga nasara. So kaga wannan ɗaya daga cikin darasin da ya kamata kenan ya ɗauka, da cewa idan ka shiga zaɓe ka faɗi zaɓe, so kamata ya ka zauna ka gano wa'annan kurakurai kai. So yanzu gashi da bakin shi yake faɗin cewa da ya sani. Kuma a nan muka yi ta da kai, na ce sai mun hana shi zuwa Kankiya. In ka mance in tana maka, sai ka je ka aje bidiyoyinka. Ba wata dabara ba shi za mu hana shi zuwa Kankiya da ita. Shi dama baya son ai adawa da shi ko bai son ya ga wani gwani. So kuma sai Allah cikin ukun shi, yau in ka shiga cikin garin Kankiya, tituna sabbi faca-faca na gwanaye. Minista ya zo ya zuba tituna faca-faca, duk irin wanda yake da bakin ciki sai ya hawa titi zai isa gidansu. Sannan mun ya zuba ayyukan alheri ne, girma gwamna ya duk abin da ya kamata. So wannan abin idan je gani zai na iya bugawa. Da haka yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ce sai mun zuwa Kankiya. Kuma ina mai tabbatar maka har ga Allah, in bai bi a sannu ba, wallahi tallahi da ganta a talabijin. Dan ko wannan kamfan ɗin da ke tana za a yi ban katanga za mu sa, sai dai inda ya bakale nan Katsina ya huɗu mutanen da yake son su ce ku je ku yi kaza, amma dai Kankiya ba ta shigo.
Kai magana da mai girma gwamna ya aiki a taron da suka yi satin da ya gabata da tare da jam'iyyar ɓangaren tsohon sakataren gwamnati, ya zargi cewa ana ba gwamnoni kuɗi fiye da da, amma ya yi ikirarin cewa nan gaba kaɗan za su fara bayyana irin kuɗaɗen da aka ba su da kuma irin abubuwan da ake.
Idan ana ba gwamnoni fiye da da kuɗi yanzu, gwamnoni na aiki suna taimakon talakawa yanzu fiye da da. Ya fara tambaya Da Allah dakata, da Allah dakata.
Daga dukkan alamu Gwamnatin jihar Katsina take
Ya fara tambayar ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina, shin albashin su ya linka? Ya fara tambayar ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina, shin akwai rumbun sauƙi su ɗin da ake magana gwamnati? Sannan ya tambayi ma'aikatan makaranta, malaman makaranta, ya tambayi ma'aikatan lafiya, ya tambayi 'yan kasuwa, ya tambayi 'yan siyasa. Ba na tsugunna yarinya kan shi ba sai an zo an ce salamu alaikum ya buɗe ya taburga na surutu. Ya hito cikin jama'a, ya tafi Dan Musa, ya je ya tambayi mutan Dan Musa, ya ce mi gwamna ke yi. Daga nan da gwamnan duk Malam Dikko Umar ɗaya shigo cikin wannan gwamnatin, har yau nake maka magana, babu shekarar da ta kaya ba a ba kowane akwati takin zamanin da zai noma ba. In fact, bana har kayayyakin huda aka ba da, power tiller da sauransu da kayayyakin noma ga su nan baje-baje. Ita ke nuna maka cewa abin da ake ba su daga gwamnatin tarayya suna utilizing din shi yadda ya kamata. Ya hito daga gidan shi ya zagaya cikin birnin Katsina ya ga irin aikin ci gaban da mai girma gwamna ya cikin shekara 2. Ya tafi sauran ƙananan hukumomi ya je ga irin aikin da
Sanata ya nuna rashin gamsuwar shi akan aikace-aikacen da ake yi.
Wannan da kamar yadda na gaya maka, ranka ya daɗe, ita maganar wannan da nake gaya maka dole ce, kartaganci ne.
Shin in ba su taga ba suka jawo faɗan, akwai wanda zai kalle su? Amma nan kaga ko taron da suka yi shekaran jiya, ba an ce min wani ya dan ba su gudunmuwar naira 5 miliyan ba, sun tsitsinka ma wasu kansiloli mutane. Wala tallahi, an ce min wannan tsohon dan majalisa ne. Duk da zargin, cikakken ingantaccen zargi ne, saboda ai an yi taron ya hiso 10, ko ruwa ba a ba da aka sha ba. Amma wannan karan da aka tara za su yara da suka ce sun yi takarar kansiloli, an ba su yan dubu goma goma, kaga shaida kenan an samu.
Yanzu wannan kansilolin bai tada muku hankali ba?
A'a, da Allah ka bari, dama namu ne? Ba namu ba.
Mutane ne suka Ai karuwa ake so.
Na ce ai ba namu ba. In karuwa ce wanda sai su tara mana do hankali. Amma wancan dama yara ne yan PDP suka taho suka koma jam'iyyar gamayya, ko anda suka rage kuma suna can inda suke. Mu ma kuma muna fatan
An yi haɗakan nan Hamadu ba ta da hankali.
A kai zan tada ma hankali tunda kila kana ganin abincin ka zai tsaya. Amma ni ina rantse ma da Allah, ina rantse ma da ga gane, ina rantse ma da Allah, wari in ga ma gaskiyar magana, babu wata magana jam'iyya a jihar Katsina. If not APC, is going to be PDP, because saboda su ke da structure din za su gudanar da zaɓe. Ina baka labarin Mustapha Inuwa, tun da aka koro shi daga garin su, wallahi bai sake komawa ba tun ran zaɓe. Zan tura maka bidiyon ka sanya cikin wannan magana, wanda suka ce ba tun daga ran da suka koro suka taso shi gaba har yau bai sake koma da tunanin ya je gaisuwa ko jaje ko ɗaurin aure ba. To aljanu za su je su musu zaɓen, amma sauran 'yan siyasa waɗanda ke cikin gwamnati suna can kullum, suna tare da jama'a su, suna masu fatan alheri, suna taimakon su, suna jajanta masu in wani abu ya same su. So zai baka tsoro, alaji? Irin wannan tsoron sabon ɗan siyasa ke tada hankali. Wani turnuƙu ne mu shiga ba. Mun shiga mun hita, mun shiga mun hita, mun shiga mun hita. Ko gobe wallahi yanzu na ga wata kura da ta taso ba wadda ta kama da irin wadda na saba gani.
Can baya.
Babu ita, saboda yanayin rayuwar al'umma ta canza, fahimtar mutane ta canza. Su kansu al'umma sun fahimci cewa duk wanda kaga ya ja tunga can yana labarin banza, baya cikin tsarin ne. Idan yana cikin tsarin, baya iya hitowa wannan labarin banza. Shi kamar da gaya maka, wa'ancan sun tafi, shi wanda suka je su tunkuɗe suka tada shi ya kai bai tunkuɗuwa. Nan kuma sun zo sun kashe masaukin, sun kashe masaukin, saboda kuma sun kashe masaukin, ba su iya cewa a shi hida masu tabarma su zauna, kunya suke ji. Amma da za su cire kunya su ɗauka cewa wasu yan adam ne kamar komi, sai a zama sabon shimfiɗa, sai su zauna, sai su a ci abinci tare da su, tunda dama nan gidansu ne, ba wai baki ba ne su. Baƙin ciki ne ya sa suka yi wani tunanin cewa ai suna da wani gida wanda ya wuce wannan gida. Kana nan Mustapha Inuwa Hamun bari ya ce, Allah in ka san ba za ka bani ba in yi abin alheri, Allah ka bani abin alheri. Allah ya nashi ikon, ka zo kana jaya da hukuncin Ubangiji. Kuskure ne, alaji. Su zo su bi gwamnati, ko kuma in ma ba za su bi gwamnati ba, su je su bi Lado, dan shi suka tadda a gidan shi. Abinda kawai yake da su ture shi, ko kuma abu a fafata.
Sun ce sun san yana amfani da jam'iyya, yana sayar da jam'iyya, ba aikin shi ba son a
To yanzu su ake suke son a ba su dillancin kenan, su suke son saida kenan, ba shi ba.
To ai an tafi tafiya daga baya ya kauce, aka haɗu ba a ci zaɓen ba, suna tunanin zargin ma kamar ya sayar da jam'iyyar, kuma kamar haka ake tafiya yanzu.
To yanzu su suke son su saida jam'iyyar? Ai dai ka san ba ci za su yi ba ko? To waye gwanin? Waɗi min kwara ɗaya wanda ke kara da duk kwara da nan. Jagora a ɗan Musa zai fara ko ta ina zai fara? Nan da ya fito ce zai kamfen nan jihar Katsina, rantse maka da Allah sai an bashi kashi. Mutane na haƙe da shi, in bai sani ba wa sani? Allah sai sun bashi kashi in ya fito nan Katsina. Na ga maka, ba wai maganar hular kwano ba, ko hular ƙarfi ya sanya, Allah sai ya ɓarin shi ya ɓaci.
Ce suna tausayin talakawa, halin da suke ciki.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi ƙarya suke. Wallahi tallahi, wallahi tallahi ƙarya suke. Wallahi billahi ƙarya suke. Wallahi zuwa billahi ƙarya suke, dan kansu suke. Idan dan talaka suke yi, yan ɗaki, shin talaka nan ba akwai su a ƙauyukan su ba? Ga ya mu da wani taɓa ɗaukar tiya gero je kai talakan da ke fama da kanshi.
Shugabanci suke ba.
Yau sai kana shugabanci zaka taimaki wani?
Ai shi shugabanci shine.
Ai sun yi shugabancin. Yau shi wancan shekarar shi kusan 20 da na abun da corridor of power, wannan shekara 12, sallah ce kaɗai al'umma ba su yi masu ba. Shin shi kenan kada ka daga corridor of power ga arziki wurinka, sai ka tsaya da kai sai 'ya'yanka?
Ina yake da kuɗi?
Suka gaya ma?
Ba mulki hannun su.
Suka gaya maka?
To.
Suka gaya maka ba su da arziki?
Ana ga shekara kusan 2 ba.
Yau shekara 2 to bai suka yi. Na gaya maka da yanzu ci wannan mai namu ko abin da bai so tun daga da ya baro Kankiya da aka da shi zaɓe har yau, ko abin da bai so bai aika da shi ba. Dan burgar da ya fara yi lokacin nan, ya ɗaura mutane da igiyar zato, ya ɗauka kana na ciwo muka kullum mashi EFCC, dole kana aka bi aka raba su.
Ba hodi ake ba in ya ba da ba. Ko tunanin cewa.
A ƙarya yake wallahi, ko sallah ya cikakka sai mun sani. In yi mun mun sani. To ai ba dan Allah yake yi. Shi kuma wani ɗin kamar muke ga maka, ƙasar ɗan Musa an fama da rashin tsaro.
Kowa ya sani. Amma wace rana ɗaya ce an yi kidnapping ɗin wani ko an kashe wani wanda ya je jajanta ma wani? Wace rana ɗaya ce ji akwai 'yan gudun hijira ya ɗauki tiya gero ya je kai? Shi kenan sai ranar biyan buƙatar ka je ka ce kake ƙaunar mutane.
Sai sun ce talakawa suke taimakawa.
In na gaya maka wallahi.
Za su kwato musu 'yanci.
Wallahi ƙarya suke. Kuma ai magana ce ta siyasa, ga lokaci nan, Allah Ubangiji ya kai mu lokacin. In muna da rai da lafiya.
Ba ku
Wallahi ni abin shakka to ai kana iya shakka mutumin da ke shakka abin arziki ne, amma wanda ke zalunta mutane shakka ne zaka tashi.
Zalunci kuma na
Wallahi zalunta suke. Ka ji amfani da mutane, ka tara dukiya, ka tsaya cikin ɗakin ka da kai sai yanka, ai zalunci ne. Ai hitowa kake yanda kowa zai sha rana da sauransu a sha tare da kai, yadda kowa zai sha wuya a sha wuya tare da kai, amma ba ka kankame ba sai mutane sun zo inda kake sannan ka tashi ka ce za ka yi mai ƙaunarsa ne. Kai baka san ka ɗauka kawai ka je inda suke ba.
Kana ne ba zuwa ziyara.
To ai in sun je da mun sani Alhaji. Ni dai a ɗayan kanki yake go, shi kuma wannan dan Musa yake gani ga dan majalisar dan Musa, kullum muna tare da mutanen dan Musa. Duk wanda wani sai yanke kafa ya je kawai za a ga mana kai wani ya zo wani jaje yau. To ba su je ba, ba su zuwa, kuma duk bakin ciki ne kasu ba wani abu. Kuma wallahi ka gaya musu su ba da ko kada su ba da, karewa za su yi. Jini baya maganin kishirwa.
Sau.
Wala ba yi. Ƙara ma ka ɗauko ka ɗauki abin ka ba da. In Allah ya sa baka da shi sai wani ya ji kanka kuma Allah ya tausaya maka. Amma ka kankane, wallahi tallahi jini ba maganin kishirwa. Da ba su ba ne sai a ce za a yi siyasa, amma wallahi an samu matsala. Tun da aka ce suke jagorancin hidimar nan, wallahi ba wani mutumin da ke da hankali zai ta je ɓata maka shi lokaci a gaban kartalai dillalai, wallahi babu.
Yanzu ba ka ganin wasu da ke wurin duk lokacin da za su kira taro?
Yana gani, amma kasancewa ba wai ɗan takarar gwamna ba ko kuma jigo a wata tahiya na jihar Katsina ko kansila a jihar Katsina ya tara taron da Mustapha ya tara, billahi la ilaha illa kansila, sai dai in ba na ƙwarai ba.
Wasu mutanen za ka gani.
Fuskokin ma ya duk ba tsayin S ne ba Alhaji. Yanzu in kansila ya kira taro ingantacce ne sai da har wa'anda ke sabin cikin gwamnati, sakataren gwamnati na jiha, ka samu sanata, ka samu reps, ka samu ɗan majalisa wanda ke cikin lokaci ya je inda yake. Amma su wa ya je wurin su, me za a je a tsinta?
Yanzu ba da suke ba.
To Allah ba da sa'a, Allah Ubangiji ya tsawaita tsawon jira, Allah ƙara masa tsawon jira, Allah ƙara masa tsawon jira.
To da ƙarshe ne kira za ka yi ga su 'ya'yan jam'iyyar APC?
To ni babban kira na da zan yi ba zan yi shi kai tsaye zuwa ga talaka ba, zan yi shi ne ga mu a matsayin mu na shugabanni. Really duk abin da ya kamata wasu al'umma su yi mana na jihar Katsina, musamman talaka, sun mana, wallahi suna bin mu bashi. Babu abin da ba a gaya musu shari'a kan mu ba, amma suka ba mu mandate ɗinsu. So wallahi tallahi mu hito kai da fata mu taimaka musu 100% kamar yadda mai girma gwamna ke yi ba dare ba rana. Kai ka san ya sanya kafar shi cikin jihar nan sai ya kwana 20 babu ranar da bai da event. So haka ya kamata mu ma 'yan majalisar jiha da tarayya da sanatoci mu zama ko da lokaci we are fully committed. Idan jikinmu ya zama exhausted, mu samu lokacin da za mu je mu samu lokaci mu dan zauna mu huta. Amma dai ya kamata wajibin mu wallahi tallahi mu zo mu taimaki mutane. Mutane suna taimako, sun taimake mu kuma suna son jam'iyyar da muke ciki. So suna da haƙƙi akan mu na cewa mu ma mu je mu kare mutuncinsu. Wannan shine kira na ga shugabanni. Su kuma talakawa, kira na gare su shine su dai auna ita siyasar nan ba aka fara ta balle a ce ta ƙare. An yi jiya, an yi shekaran jiya, yau za a yi kuma gobe za a yi. Shin mutanen da ke zuwa suna zuga ka su ce ka ci mutuncin wani ko ka zagi wani ko ka ki wani, su ne suka yi maka? Ai baka da yanda za a yi ka ɗauki hankalin mutum sai in kai mashi abin alheri. So yau mutanen nan sun zo sun zuga ku sun ce na bai da kirki, shi da ke da kirki me ya maka ko kuma me yake maka? Yanzu kamar wa'annan nake baka lissafi, babu wanda bai linka na arziki sau 100 wa cikin su. Amma babu rana, babu lokacin da ba za mu taimake wanda ke tare da mu. Su ne sa ba su taimaki wanda ke tare da ko iyakar wa'anda suka ce sai su kashi ma sauran jama'a, kowa da ba ku tare da mu, shi ma wanda ke tare da su. To ina kira ga al'umma da Allah da Annabi su sa hankali sosai, su natsu, su fahimci inda abubuwa suke tahiya. Sannan ba laifi ba ne Allah ya kai mu lokacin zaɓe ka zaɓi abin da kake ganin shine mahitarka, domin ka riga ka yi naka lissafin, ka yi awonka, ka tabbatar har ga Allah abin nan zai taimake ka. Babu inda kai laifi akan wani abu. In fa ai haƙƙi ne ma a gare ka, tunda shugabanci ne za a yi, ka tabbatar da cewa mutumin da za ka zaɓa ya fi wanda kai rejecting quality. Da ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske da al'umma ta ƙaramar hukumar Kankiya. Kusan kullum ba zan gaza da irin wannan godiyar ba. Ni ne kaɗai mutumin da suka taɓa ba dama sau uku, kuma har yanzu suna marare na har gobe.
Yanzu nan ma insha Allah tashi daga nan cikin ƙaramar hukumar Kankiya zan shiga cikin 'yan uwa da abokan arziki a zumunci. Gobe ma ina can, jibi ma ina can. So ina godiya ƙwarai da gaske da irin kulawa da mutanen da suke, babu fashi. Na gode ƙwarai.